Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau kuma biredi za mu yi wanda muka gasa a cikin tukunya. So ku biyo mu don ganin yadda muka yi wannan biredin. Za a samu wuri mai faɗi, kwano ne, roba ne, duk dai abin da ke da shi mai kyau tsaftatacce. Ni kamar yadda kuke gani kwanon sha ma yau na yi amfani da shi. Sai a zuba ruwa mai ɗumi, a kawo yeast a zuba, a kawo sugar a zuba. Sai a ɗan rufe yeast ɗin don ya ɗan taso da kanshi. Bayan 'yan mintuna haka idan aka buɗe, gashi nan kun ga ya yi kamar foam foam, ya ɗan taso ya kukumburo, sai a zuba mai. An zuba mai sai a kawo fulawa a zuba. Gashi nan kamar yadda ake gani. Za a raba fulawan kashi biyu ne don kofi uku ne amfani da shi, so na raba ɗaya da rabi nan, ɗaya da rabi. Idan aka zuba ɗaya da rabin sai a kwaɓa shi, gashi kamar yadda yake, za a ga kamar ya yi ruwa-ruwa haka idan aka yi shi ya haɗe jiki. Then sai a kawo sauran rabin na garin fulawan sai a zuba, sai a murza shi. Gayi nan har ya haɗe jiki. Sai a samu wuri mai tsafta da aka wanke ko aka goge da kyau. Sai a barbaɗa garin fulawa, a kawo wannan kwaɓin na fulawan biredin a ɗora a kai, ai ta murzawa, ai ta murzawa, ai ta bugawa, ana noshe shi ana murzawa har ya haɗe jiki sosai. Kun san fulawa biredi yana son bugu. Bayan an buga shi sai a ajiye, a ɗan shafa mai a sama, a barshi ya taso. Gashi nan bayan ya tashi sai a nusa shi wannan iska iskan ya fita. Idan ya fita a ajiye, a yayyanka shi iya girman dai da mutum yake so biredin shi ya yi. Gashi nan. Masu subscribing muna godiya, masu danna mana like a ko da yaushe muka ɗora bidiyon mu. Masoya ne, ku ne masoyan mu, mun gode, mun gode sosai don Allah. Idan kuna kallon videos namu in ba ku danna mana subscribe ba ku danna, da haka ne za mu ci gaba. Amfaninmu ne gaba ɗaya. Mun gode sosai. Kuma kar a manta a yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Gashi nan bayan mutum ya yayyanka sai ya sa rolling pin, sai ya murza ne ko ya faɗaɗa shi hakan nan kamar yadda za ku ga na faɗaɗa nawa. Sai kuma a sa hannu a nannaɗe shi, a nannaɗe shi. Haka za a yi da kowane, gashi nan. Dama an shafa butter a kan baking tray da za a yi baking abun nan ɗin, biredin. Sai a ɗoɗɗora waɗannan rolls da aka yi, gasu nan kamar yadda ake gani, sai a rufe don ya tashi. Bayan an rufe ya tashi sai a zo a sa gawayi a rura shi. Nan abun nan yashi ne cikin tukunya, na kawo abun nan na stove ɗina ƙarfen nan na ciki, sai na ɗora a cikin yashin sai na rufe domin yayi zafi. Gashi nan. Bayan yayi zafi kuma wannan biredin ya taso sai na zo na saka shi a ciki don in gasa, gashi nan. Sai na rufe. Dama wutan ba da yawa ake son shi ba dai, gwargwado dai ya samu zafin nan dai, gashi nan. Bayan 'yan mintuna haka gashi kamar yadda ake gani, yanzu sai in kawo gawayi ko kuma itacen murhu wanda ba shi da wuta haka sai in ɗora a kai don saman shi ma ya samu zafin. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To nan gaskiya ban yi abun nan ba, ya kamata in ciccire waɗannan itatuwan kafin in buɗe wannan abun. Amma dai Allah ya taimaka ba su faɗa ciki ba. Ga biredin mu nan yayi, masha Allah tabarakallah. A sauƙaƙe a gida ki yi wanda zai ishe ki da ke da yara. Ku.
Yi karin kumallo da shi gashi nan. Gashi nan kamar yadda Hausawa suke cewa iya kuɗinka iya shagalinka, babu ƙwai, ba wani batun bata. Gashi nan daga mai, mai ma kaɗan ne a ciki. Kuma gashi nan yayi laushi, ki ci abinki da ke da iyalinki. Ana iya ci da butter ko haka nan, ko a shafa marmalade, ko a yi shi sandwich, ko a soya ƙwai a saka shi, gashi fa. Masha Allah tabarakallah. Muna godiya sosai, sai kuma wani lokaci in sha Allah. Kar a manta a danna mana subscribe.